Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira, wadda ta daidai da 15 ga watan Janairun shekara ta 2025. Sunana Amatul Mirza Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ta yi watsi da ƙudurin dokar haraji ta shekara ta 2024 da ke gaban Majalisar Dattawa domin amincewa da ita. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i na Najeriya shiyar Kano, Kamar Abdulkadir Muhammad ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da ƙungiyar ta kira ofishinta da ke Kano. Ƙungiyar ta ASUU shiyar jihar Kano ta haɗa da jami'o'in Ahmadu Bello, Jami'ar Bayero da ke Kano, da ta Aliko Dangote da ke Wudil, da Jami'ar Northwest da ke birnin Kano, da Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen Jigawa, da Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa, da kuma Jami'ar Jihar Kaduna. Comrade Abdulkadir Muhammad ya ce a cikin dokar haraji ta shekara ta 2024 sun gano ana neman janye tallafin kuɗaɗen da ake baiwa jami'o'in Najeriya ta ƙarƙashin asusun tallafawa jami'o'i na ƙasa, TETFund. Ya ce abin da suka gano, idan har wannan doka ta tabbata, ana so a rage abin da ake baiwa jami'o'in Najeriya kaso 50 cikin 100 daga shekara ta 2025 zuwa ta 2026. Sannan kuma daga shekara ta 2027 zuwa ta 2028 da 2029, matuƙar aka amince da dokar harajin, to asusun tallafa jami'o'in Najeriya zai riƙa karɓar tallafin kuɗaɗe ne kaso 66 cikin 100. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, wato IPMAN, ta ce farashin litar man fetur a gidajen mai zai zarta ₦1,000 nan da kwanaki masu zuwa. To ta ce ƙarin ya zama dole ne sakamakon ƙarin farashi da hukumar fitar da man fetur ta sanya ido kan sayar da shi ta yi. Alhaji Salisu Tentin, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta arewacin Najeriya, ya shaidawa BBC cewa a shekarun bayan man fetur daga ƙasashen waje ake shigo da shi. Sai gashi kuma bayan matatar man fetur ta Dangote ta fara aiki, sai aka daina shigo da man. Ya ce a lokacin da aka shigo da mai daga ƙasashen waje akwai harajin ₦10 kan kowace lita da duk wanda ya shigo da mai yake biyan hukumar. To a yanzu saboda an daina shigo da mai sakamakon matatar mai ta Dangote, sai dillalan mai suka daina biyan wannan haraji na ₦10 kan kowace lita. A nan kuma ma'aikatan Najeriya sun sake neman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara musu albashi da akalla kaso 50 cikin 100 kan ƙarin da ya musu na baya. Ma'aikatan sun ce saboda tsadar rayuwa ya zama wajibi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya duba halin da ma'aikata suke ciki domin ƙara musu albashin. Ma'aikatan sun nemi ƙarin albashi ne a wata tattaunawa ta musamman da jaridar Daily Post ta yi da wani babban jami'in ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, wanda ya buƙaci a ɓoye sunansa. Buƙatar ƙarin albashin ya zo ne watanni 6 bayan ƙarin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a watan Yulin shekara ta 2024. Ma'aikatan da yana son kwamitin kula da tattalin arzikin ƙasa da ya duba halin da ma'aikata da sauran 'yan Najeriya suke ciki domin kawo sauyi mai ɗorewa. Babban jami'in ƙungiyar ta NLC ya ƙara da cewa manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yi wa tattalin arzikin ƙasa garan bawul ba sa aiki. A labarin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa kuwa, Najeriya an samu ƙaruwar hauhawar farashin kaya a wata huɗu a jere a watan Disamba, inda ya haura zuwa sama da kashi 34 daga kashi 34 zuwa 100 a watan Nuwamba, kamar yadda rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa ya nuna. A wani rahoto da ta fitar, hukumar ta ce ƙarin da aka samu a watan Disamba ya zo ne sakamakon ƙaruwar buƙatar wato kayayyaki masu nasaba da bukukuwan ƙarshen shekara. Wato kayan abinci da abubuwan sha da barasa ne farashin su ya fi tashi a cikin watan na Disamba. Hauhawar farashi a Najeriya ya yi kamari bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karya darajar naira tare da cire tallafin man fetur a shekara ta 2023. Matakin da ya ce an ɗauka ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. An ɗan fara samun sauƙi a watan Yulin shekarar da ta gabata, yayin da tasirin faɗuwar darajar naira ya fara dushewa. Kafin ƙarin farashin man fetur ya sake haifar da hawar farashin kayayyaki, lamarin da ya ta'azzara matsalar tsadar rayuwa mafi muni cikin shekaru da dama a ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a Afirka. Daga ƙetare kuwa, wani jami'in Hamas ya gaya wa BBC cewa ƙungiyar gwagwarmaya ta Falasɗinawa ta amince da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da ta gabatarwa masu shiga tsakani na Qatar da Masar. An bayyana hakan ne yayin da kafafen yada labaran Isra'ila ke bayar da rahoton cewa Hamas ta gabatar da bukatunta na yarjejeniyar a daidai ƙarshen tattaunawar. Rahoton Isra'ila na nuna cewa bukatun na Hamas akan zirin hanyar nan ne mai matuƙar muhimmanci a Gaza, wadda take a tsakanin iyakar Gaza da Masar.
Batun da ya kasance ake ta takaddama a kansa a yarjejeniyoyin baya. Zuwa yanzu ba a fitar da sanarwar a hukumance ba ta amincewa da yarjejeniyar daga dukkanin ɓangarorin. A nan kuma, ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 2025 ne ƙungiyar IS mai kirarin jihadi ta ce ta kashe sojoji 25 arewacin ƙasar Burkina Faso. Mayakan sun kashe sojojin ne a wani harin kunar bakin wake da suka kai kan sojojin, kamar yadda suka bayyana a tashar ta Sahel ta Telegram a ranar 14 ga watan Janairu. Ta ce a ranar 1 ga watan Janairu ne mayakanta suka yi wa sojojin ƙasar harin kunar bakin wake, suka kashe guda 25, sannan sauran suka tsere, sannan suka kona motocin sojojin guda biyar, sannan suka ƙwace makamai. Mayakan IS dai suna addabar yankin ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar ne. Sai dai a iya cewa an samu raguwar harkokin 'yan ƙungiyar a 'yan watannin da ake ciki, inda suka ɗauki alhakin hare-hare guda biyar ne kawai a tsakanin watan Oktoba zuwa Disamba, idan aka kwatanta da hare-haren da suka yi a tsakanin watan Janairu da Maris na bara. To, duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu. Za ku iya tarawa da mu domin jin mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Sunana Matilmiza Abdurrahman, nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya.